Me yasa kare ko ya ƙoshi idan ya ga mushe sai ya ɗauka?
Ajiya bai dan gaba. To ya ƙoshi, ya ƙoshi gobe zai ci ba? Yana da hankali kenan kara. Ai ajiyewa zai dan gaba. Kuma ya ci ya ƙoshi sai ya raina gobe.
An kusan dai a busa ƙaho a tantance gatarin sarin yakuwa da na gauɗe tsakanin masu zaɓe da waɗanda za a zaɓa.
Duk wanda kwanan zai kare shi zai mutu. Wanda zai rayu kuma zai rayu. Allah ya kai mu, Kabiru.
Yaya kake auna furucin talakawa da sake zaɓen shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafe?
To mu dai talakawa sun mana alƙawari, sun ce ba za su raina darajar kwanan dawa da masara da shinkafa ba. Tunda aka rage su ma za su yi alkhairi. An musu alkhairi su ma za su yi. Suna nan ni ne na kusa da ni suna gaya mun.
Wai yanzu idan aka lissafa aka sanar kun faɗi, za ku karɓi ƙaddara?
To da mu muka yi kanmu, garin ma namu ne, ba zuwa muka yi ba kamar yadda kowa ya zo, Kabiru.
Ko dai ka sadu da ka ji wani alamu a jikinka?
Ai duk wanda ka gashi a duniya bako ne zuwa yayi, kuma zai koma garinsu, ba can za a haɗa ya tashin alkiyama ba, Kabiru.
Ce ko dai ka sadu da ka ji wani abu a jikinka?
A to ai na san Allah yana iya yi, yana iya kin yi. Ai Allah ne mai yi, Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai hanawa.
Amma nasara ko asara, wanne tafi ƙarfi a tare da kai?
Kabiru, alkhairi ne, nasara ce a gaban mu, babu asara. Amma dai mun san Allah ya ga dama zai ba mu, sai ya ga dama zai karɓi.
Ku ta gaba ku kun aje naira, kun fi ƙarfin biɗa alfarma.
Mu ta kaman mu ikon Allah, mun yarda shi ya ba mu jiya, gobe ma shi zai ba mu. Ka ji gaskiya.
Garba Kore ya ce masu tunanin za su yi maganin APC a ƙasa, to su shirya tafiya ƙasa domin za a yi ƙasa ƙasa da kowace irin jam'iyya tasu.
To abokin aiki, kullum mukan faɗi sabon aiki da Tinubu ya bayar, musamman a arewacin Najeriya, tun da shi ya fi damun mu. Yau ma ga aiki na an kaddamar na kilomita 700 wanda ya tashi daga Filato zuwa Nasarawa zuwa kasan ya tare ta London da ya tafi su Bauchi ko?
Ya haɗa har da Gombe.
Da Gombe, titi mai tsawon kilomita 700 da wani abu.
A kan kuɗi biliyan 111.
A kan kuɗi naira biliyan 100 da biliyan 11. Ai daga inda na lissafa na ga ayyukan da Tinubu ya bayar na hanyoyi a iya arewacin Najeriya, bisa ƙoƙarin jagororin nan na arewa su Malam Nuhu Ribadu da sauran jagororinmu, gwamnoninmu, wajen kokawa shugaban ƙasa, wannan ayyukan Allah ya sa aka gama su, to ba yauran korafi a dainan arewa. Aiki dai na hanya, aiki dai na kawo ci gaba a hanyoyi, to ba mu samu shugaban da ya mana irin wannan abu ba Babangida.
Shi ne mana su al'ummar Najeriya da ake mulka sun magana.
To suka ce me?
Mage ta rantse da Allah bana ba ta son ƙanshin kifi.
To, hancin ta daina jin ƙanshin kifi ko ba ta jin ƙanshin kifi?
Sun ce a yi a gama, wannan aski ne ya zo gaban goshi.
Allah sarki. To mu dai da mun ga alkhairi za mu gaya wa mutane. Kuma mun san abin da yake damun yan arewa tare yake damun mu. Wannan masifa ta rashin tsaro. Allah, Allah mun roƙe ka Allah. Allah ka kawo ƙarshen rashin tsaro a Najeriya.
Amin dai.
Allah ka zauna mana da Najeriya lafiya, Kabiru.
Amma a lokuta da dama da an ce an kaddamar da aiki, ba ka jira su 'yan yankin su fito su faɗa na baba.
To ai wata riga su gani nake yi, kuma ma ai su 'yan yankin ma yawanci a gunsu ake ji. Ai wato mu ta ce ta fito fili, wai mai ta cinye ɗan gajere. Kana ji? Eh, to duk wani abin da ake yi, ai kan mu gani mu faɗa, su mutanen wannan yankin su gani sun faɗa, wasu ma su suke turo mana da jarida su ce ga fa mutumin ya yi abin da ya kamata. Mu kuma wajibi ne a ji mu a duniya, mu fito mu ga a duniya ga alkhairin da yake gudana ko.
To da yake kana magana Tinubu, nan ma dai gwamnan jihar Kaduna Uba Sani.
Gwamna Uba Sani gwamnan arziki.
Sai tsaro a kalle gaskiya, shugaba Tinubu shi ya samar da ci gaba a arewa da ba taɓa samun wani shugaba da irin haka ba. Ka yarda da wannan magana?
Akan ayyuka na ci gaba da raya ƙasa, ai ko ba a faɗa ba an sani, mu babban bala'in mu arewa kawai matsalar tsaro. Wannan matsala ta tsaro kwan Allah da Allah zai kawo ƙarshen ta, Malam Kabiru, da ikon Allah. Ka san duk irin wannan alkhairin ba lallai mutane su gani ba tunda muna ta cikin fushi na rashin tsaro. Wannan rashin tsaro ya fi damu mu, ya dame mu. Allah ka tsare mana Najeriya. Wannan ba za ta hana mu fito mu faɗa ayyukan tunan ba, ka faɗe ta mana.
Inuwar dutse za ta hana rana faɗuwa?
Ba za ta hana ba, ba za ta hana ba.
Kana kallon wannan aikace-aikacen kenan duk ba zai sa ku ki faɗuwa zaɓe ba idan 'yan Najeriya sun yi fushi da ku.
Shi faɗuwar zaɓe wani abu ne daban, aiki ma wani abu ne mai zaman kansa daban. Ai ka gane duk wannan abun nauyi Tinubu yake saukiya da aka ɗora masa. Kuma a kan tsaron ma yana iya ƙoƙarinsa. Amma dai babban damuwar mu a Najeriya rashin tsaro. Allah ka tsare mana Najeriya.
Alhaji Garba, an ce in dambu ya yawa ba a jin mai, ka yarda da wannan karin magana?
Eh, Bahaushe ya faɗi wannan, amma ni abin da nake so in gani ko in ba da shawara, a nemi dambu da yawa, a nemi mai da yawa, a haɗa su. Don Allah da za su yi daidai.
Daman so nake in maka ƙofar rago, sai ka faɗo sai in kulle ka.
To kulle ni, kulle ni, Allah ya fito da ni. Kabiru, me yasa ka ce haka?
Kuna ta magana tsaro tsaron nan, duk waɗannan aikace aikacen titi duk a daina mana, a koma kan tsaron sai kun kawo ƙarshen sa, daga bisani sai ku zo na sabon aikin.
To na farko dai mu muna roƙon Allah, kuma muna roƙon shugabanni, tun daga kan shugaban ƙasa Tinubu, tun daga kansa zuwa na ƙasa da shi, a taimaka mana akan tsaro. A fito a yi abin da ya fi da a ƙara dagewa. Kuma mu mun san suna ƙoƙari, mun san abin da suke yi. Amma duk abin da aka ce Allah, magana ta ƙare. Allah ka dubi kukanmu, ka dubi kukan malamanmu, ka dubi kukan iyalinmu, ‘'ya'yanmu da matanmu, ka dubi kukan ‘yan uwa marasa lafiya. Allah muna koka ma, Allah ka tsare mana Najeriya.
Yau wace rana Alhaji Garba yana magana akan matsalar tsaron ƙasa?
Wannan ta'addanci Allah ka kakare yanzu. Ai ni ba rana da bana magana akan rashin tsaro. Ina baƙin ciki da rashin tsaron Najeriya. Allah ka tsare mana Najeriya da
Kai da kake ke taro ba ruwanka, sai dai ka da an ce an ɗauke, an tare, an buge a titi.
Allah ka jiran wanda suka mutu, wanda suke raya kuma Allah ka tsare mana su. Allah ka tsare mu dan arziki.
To da yake kana maganar tsaro, nan ma ga jawabin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu.
Malam Nuhu Ribadu dattijan arziki.
Ya ce gwamnatin Najeriya ta yanke wa mutane 1,721 hukunci da ake zargi da ta'addanci a Najeriya.
Allah saka da alkhairi. Ai haka za ku yi ta yi, Malam Nuhu. Ku yi iyayenku, Allah yana kallo. Ku yi iyayenku. Duk wani al'amari da kake kallo, Allah shi ya san ya ƙoƙarin da su Malam Nuhu suke, kuma Allah yana kallo. Malamai kuma ku ci gaba da addu'a. Allah ka tsare mana Najeriya.
Alhaji Garba, idan na ce 'yan ta'addan nan sun fi ƙarfin gwamnatin Najeriya kamar yadda wasu ke kirari, haka ne?
Ikon Allah da ya fi ƙarfin gwamnatin Najeriya. Ai abin da yake faruwa yanzu ikon Allah ne. Ikon Allah ko ya fi ƙarfin ai kokawa ne. Kowane ne. Sai dai
To ku ɗora alwala ku yi sallah, ku je ku yi halala, ku riƙe carbiya ta salati mana.
Wannan shi muke ta yi, ai mun koma addu'ar ake yi yanzu. Kaga Allah abin tsoro. Wallahi in kaga Allah ya bari ana irin wannan, akwai tanadin da iyo mugu kuma sai ya hukunta shi kowane ne. Munafukan arewa da mutanen banza a arewa da 'yan ta'adda da masu kashe al'umma da masu kidnappers da masu informa, duk gaba ɗaya Allah ya tanadi gidansu, ya tanadi yadda zai musu. Allah ka shirya mana jama'a annabi Muhammadu. Allah ka kare Najeriya.
Alhaji Garba, kyawun magire baya hana ta satar ɗanyen nama.
Eh, to ai shine abincinsa, abincinta ne. Kuma wannan ba wani abu ne daban ai. Tana iya sata ma ya zama halal. Tunda nata ne ba a bata ba, abincinta ne. Wannan wani abu ne daban, Kabiru. Allah ka
Aka ce idan kura na da rabon cin akuya, makiyayi sai ya bacci. Ka yarda da wannan?
Eh, ƙwarai kuwa, ita ɗinka baccin sa karansa ba yi bacci, kura ta zo ta sura ta tafi, ai rabanta ne.
Kana kallon sakacin da ake zargin ku shine abubuwa ke taɓarɓarewa a ƙasa?
Wannan zargi ba za a daina mana ba, kuma ba za mu iya kare kanmu ba, za mu iya cewa mu muka yi ba, ba za kuma mu iya cewa mu ne muka yi ba, ba za mu iya ba. Amma ai mun roki Allah, kuma duk wanda yake sauraron mu yana ji, mun ce Allah ka saka mana. Wanda yake da ruwa da tsaki kowane ne, Allah ka tona ma asiri kuma Allah ka saka mana. Tsaron Najeriya Allah ka tsare mana shi, shine magana.
Alhaji Garba, ga tambaya.
To bismillah, Kabiru.
Da gaske wanda ke kallon rana da ido tsirara shi ke fara makancewa?
Haka aka ce, to ai yanzu kowa ya makanci. Tunda dai ya kaga masu ido sun fi makafi yawa a duniya ai ko, Kabiru? Kuma tun da aka haifi mutum yake kallon rana. Tun da aka haifi mutum, wani ya shekara 100 da wani abu yana kallon ta, wani ya haura 90, wani 80 da wani abu, ga shi da rana, amma bai makance ba. Wannan zance naka da ka zo da shi zancen banza ne.
Ka san dalilin wannan magana?
A ban san dalili ba.
Baba Ganduje ya ce idanunsa tar, babu dindimi, ba hakiya ba yana. Ya ce shi ba ungulu bane daga wannan bishiya zuwa waccan. Yana nan daram a jam'iyyar APC. Batun da ake cewa zai haɗe da Madugu Kwankwaso zuwa jam'iyyar NDC ƙarya ne, ba wannan magana.
To kai da za ka yi farin ciki a matsayinka na ɗan gandujiya, ɗan kwankwasiya, ɗan shekariya?
Waye kenan?
Ai kai ruwa uku ne, kai ɗin, kai da ka da Allah. Ka san dalili?
A'a.
Ko ba komai ka koyi haƙurin Ganduje. Ka gani haƙurin Ganduje da iya haƙuri sai gwamnan da aka ɗauka ya dawo nasa. Ganduje ya ci gaba da haƙuri, yau 'yan kwankwasiya da suke cewa dawo Ganduje, mun fahimce ka Ganduje. Dawo dan Allah. To ba zai dawo ba. Ba zai
Amma dai an ce a wani wayo ne na aito da garin 'yan gandujiya kuma a hana musu malmala.
Ko ba komai dai na gaya maka ka koyi haƙuri. Ganduje haƙuri, kuma in Allah da kwanan nan zaka ji babban kujera a gurin Ganduje kwanan.
Ya suna haƙurin Bafulatani na baba?
Eh, menene?
Ya suna haƙurin Bafulatani?
Haƙuri likimo. Haƙurin Bafulatani. Likimo, Kabiru.
To Abba ya kuka da kansa, ko dai ya saki mota a yi tafiya sosai akan titi, ko kuma sai an je tsakiya taya ta cire.
Kaga Ganduje, da ku ake cin kasuwa, ku ake masallacin Juma'a Ganduje, ku ake gina makaranta. Ganduje na gwagwa, ikon Allah, ko ai barka masu ya ne ka mugirbi mai tona ramin gawa. Ai ka tsaya ka ji duk wannan abin da kake yi, Kabiru, ka yi ka gama. Allah ya riga ya wa Ganduje baiwa, kuma ko mutum yana so ko ba so, ya gama ƙaryarsa, ya dawo yana neman tabaki gurin Ganduje. Kwarai kuwa, sai ka ya rana kake wa wasu rana, kuma duniya ta ganka ta haska ka, ranar ta ƙara haska ka, a gane ƙoƙarin ka.
Ya alakara mama mai sayar da ƙosai, kirarin da shugaba Tinubu ya wa matarsa wato Remi, ya ka kalli wannan take?
Girmamawa ce da mutuntawa. Wannan tana nuna cewa har yanzu bai manta na ƙasa ba, shi ma kansa Tinubun bai manta su ba. Ba mun yi maganar nan da kai bare mata ce za ta bai masu ƙosan jari ana dariya a gari.
Ko da mai shi ya turo ta.
Masu awara, a'a, suna nuna ɗan Najeriya duk kankantar su na aka san san da kai, kuma duk girman su na aka san san da kai. Su ba mutane ne masu zara ba, suna kallon na ƙasa, suna ƙara lissafa yadda za su taimaki na ƙasa. Ai sun san talauci, sun san arziki. Ko ba komai mijinta ya nuna duniya cewa wannan abin da take yi yana ƙara mata garbin gwiwa, rai mata dagi. Kuma mu ma ai ba mu raina ba, ko muka ce Raiman an gode, wannan jari da zaki bai masu tuya awara da kosai ki dage, kuma ai ta ba su kar a daina. Su ma mutane ne, ba su ne ma masu zaɓen ba, Kabiru.
To amma dai Atiku Abubakar ya ce babu komai illa 'yan damfara a gwamnatin Tinubu.
To ina jin ya san masu mulki ita suke a baya, tunda ya taɓa yi aiko a zatonsa har yanzu jiya yau ce. Har yanzu abin da ake jiya shi ake yi yau.
Aba na baba, aba na baba.
To Atiku yayi wannan magana ka kare ta shi ne tunda tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne, ina jin dama haka ake yi, bai san an gyara ba. Har yanzu an gyara, an yi EFCC, an yi ICPC, ga su nan. Dole ne mutum ya yi daidai ko ya fuskanci hukunci a ƙwace kayansa. Wannan shine gaskiya.
An kusan dai a busa ƙaho a tantance gatarin salin yakuwa da na gauɗe tsakanin masu zaɓe da waɗanda za a zaɓa.
Duk wanda kwanansa ya kare shi zai mutu, wanda zai rayu kuma zai rayu. Allah ya kai mu, Kabiru.
Yaya kake auna furucin talakawa da sake zaɓen shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafe?
To mu dai talakawa sun mana alƙawari, sun ce ba za su raina darajar kwanan dawa da masara da shinkafa ba. Tunda aka rage su ma za su yi alkhairi. An musu alkhairi su ma za su yi. Suna nan ni ne na kusa da ni suna gaya mun.
Wai yanzu idan aka lissafa aka sanar kun faɗi, za ku karɓi ƙaddara?
To da mu muka yi kanmu, garin ma namu ne, ba zuwa muka yi ba kamar yadda kowa ya zo, Kabiru.
Ko dai ka sadu da ka ji wani alamu a jikinka?
Ai duk wanda ka gashi a duniya bako ne zuwa yayi, kuma zai koma garinsu, ba can za a haɗa ya tashin alkiyama ba, Kabiru.
Ce ko dai ka sadu da ka ji wani abu a jikinka?
A to ai na san Allah yana iya yi, yana iya kin yi. Ai Allah ne mai yi, Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai hanawa.
Amma nasara ko asara, wanne tafi ƙarfi a tare da kai?
Kabiru, alkhairi ne, nasara ce a gaban mu, babu asara. Amma dai mun san Allah ya ga dama zai ba mu, sai ya ga dama zai karɓi.
Ku ta gama ku kun aje naira kun fi ƙarfin biɗa alfarma.
Mu ta kamar mu ikon Allah, mun yarda shi ya ba mu jiya, gobe ma shi zai ba mu. Ka ji gaskiya.
To bana dai an ce ko kun kawo taliya da kuɗi ku riƙe ba a karɓa.
Eh, tun yanzu ma ana karɓa, ba ma zaɓen ne ya zo muna bayarwa kuma ana ci ana godiya.
Ya tabbata dai ne, eh, ashe eh.
Ka ga ba ma gori, kar ka sa mu mai gori, mun gode wa jama'ar annan Muhammadu.